Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka wato sahihan labarai daga faɗin duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sabon rikici ya ɓalle a ƙasar Habasha. Har ila yau kuma, idan muka dangana ga wato taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa a New York karo na 78, za ku ji mu da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewa kafofin yaɗa labaran Rasha na yaɗa farfaganda da kalaman yaƙi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara leƙawa wato taron da ya gudana a New York na Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kafofin yaɗa labaran Rasha na yaɗa farfaganda da kalaman yaƙi. Masu bincike a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wasu kalaman yaƙi da farfagandar kafofin yaɗa labaran Rasha ka iya zama wata hanyar aikata kisan ƙare dangi. Erik Møse, wanda ke jagorantar tawagar, ya shaidawa Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu suna kan ci gaba da gudanar da bincikensu. Wakiliyar BBC ta ce tawagar ta tattara bayanan hare-haren da aka kai kan asibiti, shaguna da gidan cin abinci da kuma tashar jirgin ƙasa, duk wato kayayyakin more rayuwa na farar hula waɗanda a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa bai kamata a kai su wato bai kamata a kai musu hari ba, an kai musu kuma. Dangane da tsarin Moscow na mayar da yaran Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da ta yi mamaya, Mr. Møse wato ya yi nadama cewa ba a yi ƙarin haske dangane da yanayin lamarin da kuma rukunan yaran da ake mayarwa ba. Sannan kuma idan muka leƙa wato ƙasar Habasha. Sabon rikici ya ɓalle a Habasha. Ana ci gaba da gwabza faɗa a yankin Amhara na ƙasar Habasha tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawayen Fano waɗanda suka afka birnin Gondar a ranar Lahadi. Rundunar sojin ƙasar wato NDF ta wallafa a shafinta na Facebook cewa ta samu nasarar kashe sama da 'yan tawaye 50 yayin da suke tsaka da kai hari. Rahotanni sun bayyana yadda kafafen yaɗa labarai mallakar 'yan tawayen suka sanar da karɓe ikon yankuna da dama tare da kame gwamman sojojin ƙasar. Rahotannin da BBC ba ta gama tantancewa ba, an sanar da ɗage taron zaman lafiya na shekara-shekara da aka shirya gudanarwa a birnin wato Bahir Dar a watan Oktoba sakamakon wasu dalilai da ba a bayyana ba. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.